To yan uwa, zan ɗan yi kyakkyawan bayani akan dalilin faɗan Pakistan da India. Me ya sako India? Duk da dai an san cewa akwai tsamin dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu, amma target ɗin ba wai India ba ne. An sako India ne domin a ba India ƙarfi ta yi yunƙuri ta a ƙwace gwamnatin Pakistan akan hannun shugaban ƙasar Pakistan wanda yake gudanar da ita a yanzu. Saboda me? Saboda yana gujewa umarnin ƙasar American da kuma zaluncin ƙasar American da kuma farraka kan musulmi da ƙasar American take kutsawa, musamman ta hanyar aƙidodi da kuma ƙabilanci. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya ƙasar Pakistan ƙasa ce wadda ina ganin za ta zo, idan ba ta zo na farko ba, za ta zo na biyu a waɗanda suke da yawan musulmai a duniya. Amma fa kar ku manta, tana da yawan 'yan ta'adda a cikinta, tana da yawan faɗan ƙabilanci a cikinta, tana da yawan faɗace-faɗace kamar yadda ake ƙirƙiro mana Boko Haram da su Lakurawa. Za a iya cewa idan aka dubi ƙasar Pakistan, to kaɗan ne daga cikin irin wannan abun. Asali ma wannan ƙirƙire-ƙirƙiren duka dai yana biyowa daga sa hannun ƙasar America ne, saboda su wannan ƙirƙire-ƙirƙiren shine yake cika musu muradin su. Na farko, su sami yadda za su yi su sata a ƙasashen musulmai, na biyu kuma su sami yadda za su yi su ɓata addinin musulunci. To cikin ikon Allah, jamhuriyar musulunci a cikin shekara 2 nan sai ta yi yunƙuri, ta yi yunƙuri, suka haɗa kai da Pakistan, inda take wayar mata da kai na irin abubuwan da suke faruwa, na wasu abubuwa wanda suka zo suka yi ƙawance mai ƙarfi. Da kaɗan kaɗan ƙasar Pakistan irin wannan ƙabilancin addinancin na da, wanda za a iya cewa kamar yadda ake kashe 'yan Shi'a a Najeriya, to wallahi a Pakistan ba komai ba ne. Don Pakistan idan suka tashi faɗan addinin su da ahalin sunna ko 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a, kafin ka ce gwamnati ta zo ma tsakaninsu ne ake kashe-kashe, kuma majoratin 'yan Shi'an ake kashewa. Dan ƙasar Pakistan za a iya cewa an kashe 'yan Shi'a bila adadin kafin ma gwamnati. Gwara ma na Najeriya gwamnati take kashewa, to shi na Pakistan 'yan ƙasan ne suke kashewa, saboda zunzurutun ƙiyayya da aka sa tsakanin 'yan Shi'a da kuma sauran addinai a Pakistan da kuma sauran addinai. Amma da hankali hankali ƙasar Iran yanzu babu wannan abun, babu wannan abun. Kuma 'yan ƙasar Pakistan tana da 'yan ta'adda bila adadin waɗanda suka ɗauki makamai da sunan jihadi, da sunan jihadi, wanda shigowar Iran yake da wahala da taimakon Pakistan ɗin da kuma taimakon Iran, har ta kai ta kawo ake yaƙan wa'annan 'yan ta'addan, ake yaƙan wa'annan 'yan ta'addan, wanda wa'annan 'yan ta'addan majoratin su za a iya cewa dai kamar 'yan Boko Haram ne, wanda a shekarun baya idan ba ku manta ba har ƙasar Iran ta kai hari zuwa Pakistan, har ana tunanin cewa faɗa zai ƙaure tsakaninsu, kuma cikin ikon Allah suka zo suka shirya, wanda a hankali ma har suke musayan sojoji da kuma makamai a tsakaninsu. A taƙaice dai dangantaka mai ƙarfi ta shiga, duk da irin ƙoƙarin da American ta yi ta raba abin ya gagara. Kuma kashi na ɗaya ko kashi na biyu kuma Pakistan da Afghanistan nan ma ba kyakkyawan shiri suke ba, saboda akwai 'yan ta'adda da suke tsallakowa daga nan su shiga nan. Da hankali hankali jamhuriyar musulunci ƙasar Iran ta shiga ta haɗa. Yanzu Pakistan da India da jamhuriyar musulunci da kuma wannan ƙasar 'yan Taliban nan, yanzu na faɗi sunanta, ita ma yanzu dangantaka ta zo mai ƙarfi, wanda da ƙasar Iran ɗin da ƙasar Afghanistan ɗin da ƙasar Pakistan ɗin nan suke haɗuwa suke hayakar irin 'yan tawayen da aka zo aka ajiye mana su, irin 'yan Boko Haram da sunan jihadi, kuma suna kashe 'yan uwan musulmai, wanda a hankali hankali jamhuriyar musulunci ta wayar musu da kai, ta nuna musu cewa musulunci guda ɗaya ne, babu yadda za a yi American ta ƙirƙiri wasu ƙungiyoyi ta zo ta ajiye su suna yaƙar 'yan uwanmu musulmi kuma da sunan musulunci, alhali ta'addanci ne. Aka riga ku duba da irin gabar da take tsakanin Iran da Afghanistan. A yau babu wannan gabar, sun riga sun shirya, asali babu wannan yaƙi. Dan majalisa ne ya fito ya yaƙi Iran, ya gaya wa Iran, ya gaya wa 'yan Shi'a kalamun magana a Afghanistan, aka sauke shi fa a Iran. Duka mi duka da hankali hankali da siyasa ƙasar Iran tana wayarwa makotanta kai na wannan kirkire-kirkiren, na wannan bala'in aƙidancin da wannan kafirce-kafircen duka ya fito ne daga Yahudawa ko kuma ce American, saboda cikan muradinta. A hankali hankali ƙasar Pakistan ta yi ƙoƙari ta jawo ƙasar Bangladesh. Bangladesh ita ma ƙasa ce wadda take da dubunnan musulmai, ita ma za ta iya zuwa ta uku ko ta huɗu a yawan musulmai, wanda su ma suna da faɗan addini, wanda tsakanin 'yan wannan da 'yan wannan su ma da yaƙar junan suke yi. Yanzu babu shi, ya riga ya ƙare. Kai irin su Philippines da dai sauran ƙasashe wanda suke wa'annan boda boda, duk wannan ƙwaƙwalwar da wannan kafirce kafircen da wanda za a turo malamai, wane kafiri ne, wane wannan ne, su a ɓangaren su fa da hikima Da kuma wayo, ƙasar Iran duk ta yaƙi wannan gurin. To nan fa ƙasar America ta tabbatar da cewa muradan da take so ta samu a wa'annan ƙasashen musulman na cimma burinta na yadda za ta yi ta haɗa musulmi da musulmi faɗa, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma muddin aka ce babu wannan, aka ce yau musulmi sun haɗa kansu cif, to fa ƙasar America ba za ta tsira ba, kuma ƙasar Yahudu ba za ta tsira ba. To ita kuma India, ita daman ajiye ta ne, ko da ƙasar Pakistan za ta kawo ganganci ko kuma ta kawo wani abu, to daman India tana da ƙarfi sosai, to za ta yaƙi ƙasar Pakistan, saboda ana tunanin cewa ba ta goyon bayan Iran ko kuma ba wasu ƙasashe da suke taimaka mata. To shi yasa aka sako India a ciki. Kuma ba ku manta ba, a cikin ƙasashen da suka tsani addinin musulunci a duniya, idan ka cire ƙasar Yahudu, to ƙasa ta biyu a duniya ita ce ƙasar India. Sannan ka zo irin ƙasashen Turawan nan. Sannan ka zo ƙasashen Turawan nan, ƙasa ta farko ita ce ƙasar Yahudu. Ƙasa ta biyu a duk duniya babu ƙasar da ta tsani ƙasar musulmai, ba ta son musulunci, ba ta son musulmai irin ƙasar India. Saboda kuna ganin irin yadda suke yi wa 'yan uwan musulmai cin zarafi, suke kama su, suke wulakantar da su, suke rushe musu masallatai, musamman ta yankin Kashmir. To a yanzu da suka tabbatar da cewa muradan da suke so su haɗa Pakistan da Iran ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda me? An wanke wa Pakistan kai, ta gano wannan faɗan ƙabilce-ƙabilcen da wannan faɗan addinin. Ita kanta gwamnatin Pakistan ita take kama malamai masu irin wannan, kuma take ƙoƙarin haɗa kai. Yaushe za ku ji an ce faɗan ƙabilanci ko kuma 'yan ta'adda sun kai hari a Pakistan? Wallahi da sa hannun jamhuriyar musulunci da wannan ƙasashen babu, yanzu ya riga ya ƙare. Wa'annan 'yan ta'addan, 'yan tawayen wanda aka kore su a Afghanistan, yaushe yanzu rabon ku ji an ce sun kai hari? Da taimakon Iran da taimakon Pakistan suna nan suna daƙile wa'annan 'yan ta'addan. Idan ka tsallaka sauran ƙasashen nan irin su Philippines da kuma sauran su Bangladesh su waye, duka wannan abun babu. Sai a mu arewa ne fa har yanzu wannan abun yake. A yau da mu arewa a ce, a misali nake muku, a yau mu ma arewa da za mu gane mu haɗa kanmu, wallahi yanda kake ganin ana so a ƙirƙiro haɗi, a ƙirƙiro yaƙi a Afghanistan, ake so a ƙirƙiro yaƙi a wannan ƙasashen guda uku na maƙotanmu, to haka za ka ga an yi ƙoƙari shi ma ana ƙoƙarin haɗin kanmu, saboda an tabbatar idan muka haɗa kai to fa za mu ciwo kanmu gaba. Ni ba ma nan nake ba tukunna, bari in koma baya in dawo inda nake. To dalilin wannan abin da suka gano cewa muradan da suke so su cika a Afghanistan ba zai yiwu ba, muradan da suke so su cika a Pakistan kai ba zai yiwu ba, gashi nan abin kaɗan kaɗan yana zuwa yana zuwa, ƙasashen musulman da suka zagaye suka zagaye suka zagaye suka zagaye ƙasar India suna ta ƙoƙarin haɗin kansu, suna ta ƙoƙarin haɗin kansu, suka tabbatar da cewa ba zai yiwu ba. Shine American ta fito ta ko saboda babu hanyar da bata yi ba domin ta ga ta wargaza gwamnatin Afghanistan a Pakistan, abin bai yiwu ba. Shine aka je aka tura a India. Shi yasa ma dalilin da yasa aka raba ma Indian da Pakistan, ai da ɗaya ne saboda wannan muradan ne. To yanzu kuma India ta fara faɗan, tana ganin cewa za ta samu nasara, tana ganin cewa za ta ci nasara a ɗan lokaci kaɗan, kuma ta gano cewa ƙasashen da suke zagaye da ita ga baki ɗaya irin su Bangladesh, irin su a Pakistan ɗin da dai sauran ƙasashen nan ga baki ɗaya fa suna bin maradan Pakistan ne, suna goyawa Pakistan baya ne, irin su Afghanistan ɗin, irin su Iran ɗin, duk suna goyawa Pakistan baya ne. Idan kuma aka je gaba, ƙasar China da kanta tana goyawa Pakistan baya ne. To yanzu India ta hango cewa fa wannan abun da take ganin cewa laku-laku ne irin da za ta yi nasara, za ta yi, duk da dai ƙasar Pakistan tana da makamai, amma ta gano cewa ƙasar America tana so ta sa ta ramin da zai kai ta ya baro ne. To yanzu tana neman sulhu a wannan faɗan. Tana neman sulhu a wannan faɗan. Duk da dai Pakistan daman suna da ƙudurin cewa za su ƙwato yankin Kashmir, wanda yanki ne na musulmai, wanda ake muzantar da su, ake wulakantar da su sama da shekara da shekaru. Sun ce tun da aka fara wannan faɗan fa ba za su bari ba, dole sai sun kwato wannan yankin na Kashmir. A yanzu dai ƙasar India ta riga ta faɗa tarkon da suke haɗe da Pakistan, Afghanistan, Bangladesh da dai sauran ƙasashen da suke na zagaye musulmai, wanda da ake ganin cewa an farraka ma tsakaninmu, wannan yaƙi wannan ne, kowanne faɗan cikin gida. Yanzu duk ƙasar Iran ta yi sulhun wannan abin, ana fuskantar kafiran ne gadan-gadan. Ana fuskantar makiya Allah ne gadan-gadan. To yanzu ƙasar American ta jefa ƙasar India a cikin masifa, ita kuma India yanzu tana neman ta zame don ta umarci China ma ta shiga tsakani a yanda muke samun labarai, amma abin ya ci tira tunda aka fara sai an kwato. Saboda haka jama'a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.